Ina nan dai ina processing ɗin data.
Na riga da na ma zuciyata alƙawarin mallaka mata duk wani abin da take buƙata, don haka ba zan barta ta ji kunya ba, sabida ni ɗin ba raguwa ce.
Idan har baki kasance daga cikin fagalallu ba, to tabbas za ki kasance daga cikin asararru, domin zuciyata an halitte ta ne kaɗai saboda shi.
Dalla malama, ki rufe wa mutane gulandan bakinki. In dai ba so kike a rada ta faɗo miki ba, domin na fahimci dukkaninku sabo kuke furtawa. Kuma ina so ku sani dukkaninku ƙarya kuke yi, kuma za ku tabbata a kanta, domin babu wacce za ta sake furta sunan masoyina a matsayin masoyinta in ƙyale ta. Idan kuma kuka ci gaba, to babu shakka za ku haɗu da matsala.
Da Allah, ni ba gaba ɗaya wai me kuke nufi da ni ne?
Abin da muke nufi da kai, ina so ka gaggauta faɗa wa wa'innan mutane su rabu da kai, sabida kai mallaki na ne ni kaɗai, kai kaɗai ne ruhina. Don haka idan ba haka ba zan raba ka kowa ya ɗau nasa kasan.
Wa za a raba? Ni din? Ni za a raba? Dan Allah kun ga ni fa ban san me kuke nufi da ni ba.
Abin da muke shirin aikatawa kake so ka sani? To abin da za mu aikata shine za mu yi pieces ɗinka mu raba, don na fahimci cewa babu wacce za ta amince ta sadaukar da soyayyarta ga 'yar uwarta.
Wai kun san me kuke faɗa kuwa? Kun san kuna cikin hankalinku kuwa? Wannan farashin hankali ne.
Idan har haƙuri shine na sarrafa zuciyana yayin da igiyar son ka ya kwashe ni, to tabbas ban san haƙuri ba.
Kar ku zo ku yi aikin da za ku zo kuna da na sani. Allah, wallahi za ku yi da na sanin wannan.